Kasuwancin da ake gudanarwa.
Masha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya nuna muna wannan lokaci, ya nuna mana wannan rana ta Alhamis. Allah ya sa mu dace da abin da ke ciki. Daga farko dai sunana Ziyanu Hassan Giga ne. Ni haifaffen Giga ne, Gujba Local Government, Sokoto State, Nigeria. Sannan na biyu, sunan kamfaninmu Hassan Zanu Gold Trade, inda muke hada-hada ta zinari da azurfa da diamond da kuma canjin currency na ƙasar waje. Duk wani kuɗaɗe waɗanda suka shafi dollars, euro, pounds, to duk wani kuɗi na ƙasar waje, insha Allah ta'ala suka zo nan muna canza su. Abu na biyu kuma wanda ya shafi zinari da azurfa, ita muna yin ta insha Allah ta'ala, wadda muke yin ta a kullum a koda yaushe. Wadda muke yin ta a kullum a koda yaushe, wanda a nan wurin kamfani ne wanda ake sayan kaya ga hannun diloli da kuma ɗaiɗaikun mutane. Sannan kuma maganar tambayar da kai min na cewa kana son ka ji yanda muka kafa wannan wuri da kuma yanda muke fuskanta matsaloli na rayuwa da nasara a rayuwarmu. Insha Allahu ta'ala a gurguje zan ɗai maka bayani akan yadda wannan wuri har ya kafu. A farko dai ba kai tsaye muka kafa wannan wuri ba. Mun fara nema ne na yawace-yawace na wannan gari, saƙo da lungu, sai da muka san gari na hanyar talla a kai. Sannan muka fara shigowa nan area da ake kira 92 Hospital Road by Mosque, Aba, Abia State,